Kun ga wani ya zo shiga ɗakin wata mata sun kulle ƙofa, kace zina suke yi, wallahi a shari'ar ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam sai ka zo da shaidu huɗu. Shaidun nan mazaje baligai muminai, kowa ya ce ya gansu turmi da taɓarya, da lokaci da guri da hali, duk sai in bakin su yayi ɗaya. Saboda haka kai dai ka ce ni dai kan ban amince da yadda take ba, me take yi? Na ga mazaje na shiga, me suke yi? A ba sani ba. Sai ku dubi mutum ku ce masa mazinaci, ba ku da shaidu, za ku karɓa. Alƙur'an Allah zai tambaye ku. Wallahi kamun zina, kamun luwaɗi ba kamar shauran laifuka ba ne ba, sai da shaidu huɗu. Amma in abu ya shafi dukiya, mutum biyu suna ba da shaida. Amma ku sani, kar wannan ya buɗe ma ƙofa kai wawan duniya, ka wulakantar da mutuncinka. Yaushe ne za mu yarda da kai, mu amince da kai, mu ga darajarka da mutuncinka? Kullum kana ƙofar gidan karuwa, ko kullum kuna yawo da karuwa. Su tunkuɗe wa mutuncinsu damuwa da dukiyar da Allah ya ba su. Yanzu kai in kana da hankali, ka bai matarka kuɗin cefane na mako guda, daga jiya Laraba ka ce sai Laraba mai zuwa, gobe Juma'a, Allah kiyaye, za ka wani zai ba ni kuɗin cefane, ka ce kuɗin cefane ke, ka ce eh. Ke da na baki cefanen mako guda? Ta ce a'a, mafalki kake. Ta zazzare ma ido, wanda kai ne za ka yi hakan. Kaga wannan da gaske take ba wasa ba. To kirgo ka bata. Allah kuwa kirgo babu, to ba ta haƙuri gafa daga zo ka bata. Ku tunkuɗe wa mutuncinku damuwa da dukiyar da Allah ya baku. Amma in gaje to sai dai a yi tsiya ko ma ka mare ta ko ka sake ta, to ai baya ka ci. Allah kuwa baya ka ci. Wato wani malamin mun wai basira, Allah ya mai rahama, Allah sarki, yana cewa in gaje matar ba ta da kirki ta nema runto, to kai kuma ba ka da basira. Muka ce aka rubu Allah ta ya ce tsakaninku da Allah nan waɗanda suka fara haihuwa suke da ya'ya su dawo nan layin. Karatu ne muke a zaurensa. Aka tara masu mata, ya ce masu matan wanda suka fara haihuwa, ba wanda bai haihu ba, aka tara su. Ya ce to tsakaninka da Allah, ya bi ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ɗanka ko ‘yarka, ka taɓa ganin ɗanka da hula? Ya ce eh. Kai ka sai hular duk hulunan ɗanka? Ya ce a'a. Takalma fa duk kai ka saya? Ya ce a'a. Sabulun wanka kullum kai kake saye? Man shafawa fa na sanyi da na zafi, in ana zafi akwai man shafawa da ya kamata shi za a shafa, in ana zafi akwai, duk kai kai sayowa. Ina yake samu? Uwar shi. Ya ce to a gurin uwa ka yake samu nan. Haka sai muna tsokanar junan mu a gurin uwa ka kai muka yi wani abu, har yanzu na gasa man cewa. To kun ga karantarwa cikin daɗi, cikin sauƙi. Wato mata suna da kirki. In ka dawo ɓangaren 'ya'yansu mata, wata yarinya zai gaganta da ɗan kunne mai tsada, ba kai ka sayo ba. To dan Allah dan ka ba da kuɗin cefanen mako guda an ce baka bayar ba, in ka tuno irin wannan ai ka ga ita ba da ranar ta. Yara, kar ku an sa manya. Yara, kun ji ni? Kun fahimce ni? Kun yadda za ku yi haƙurin? Allah nake roƙo ya muku albarka. Ku yi haƙuri, kar ku yi zagi, kar ku yi saki. Mata suna da kirki Allah. Kar ku yi horo da zagi. Kai dai shegen yaro ne, kai dai dan baza, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ya za ka faɗa ka? Ga ƙa'idar shari'a, in mutum ya ce da ɗansa kai shege ne, to ya janwo wa kansa aiki abubuwa biyu. Ya ce uwar yaron mazinaciya ce, ya kuma kore ɗan daga barinsa. Haka uwa in ta ce da ɗanta shege ne, ta ce uban yaron mazinaci ne, ta ce yaron ba ɗan halal ba ne. Na ga karku dinga irin wannan. Allah mun tuba, kowa ya tuba.
Jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.